Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban da zama tattauna kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin, wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, ma tare ne da Honorable Ahmed Himma, wato shugaban ƙungiyar nan ta Himma Global for Life. Sannan a kusa da shi kuma akwai Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma, wanda shine shugaban ƙungiyar da ke fafutukar wayar da kan matasan Najeriya da ake wa lakabi da suna wato JDIY. Wanda da su ne za mu duba maudu'in namu na wannan rana, wanda muke magana akan mu ji shin wani irin darasi aka koya sakamakon mako guda ko kuma fiye da haka da aka kwashe ana faman zanga-zanga a cikin Najeriya kan tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasa. Sana kuma ɗaya wato bakon namu Hassan Sardauna, wani muna sa ran zai iya kasancewa da mu a cikin wannan shirin. To ina ganin shin ma bari mu fara da kai. Za mu iya cewa yanzu haka an kwashe kusan fiye da mako guda kenan ana ta faman zanga-zanga a Najeriya kan tsadar rayuwa.
Haka.
Kuma tun kama yi zanga-zangan nan mun ga irin matakai da aka yi ta ƙoƙarin ɗauka, ita kanta gwamnati ta so ta daƙile abin, amma abin ya fi ƙarfinta.
Haka.
Kuma matasa da suka yi wannan yunƙuri sai da suka yi wannan zanga-zanga.
Haka.
Kuma zanga-zangan nan an yi ta, mun ga irin abubuwan da ta haifar. Na daidai wasu na kokawa kan yanayin yadda aka samu wasu ɓata gari suka yi suka ɓata abin.
Haka.
Hakan ya sanadiyar asarar rayuka da dukiyoyin al'umma da tattalin arzikin ƙasa da kuma hana mutane sakewa.
Haka.
Kuma wannan zanga-zanga dai ana ganin har yanzu da zuwa gobe ne ake tunanin za a zo ƙarshen ta.
Haka.
Saboda haka, shin ma kai ya ka kallaci yanayin yadda me kake gani ya kamata a ce 'yan Najeriya, da kuma kai kanka nazarin da kai, abin da ka fahimta game da wannan zanga-zangar da aka yi, wasu na ganin cewa an yi asara, wasu kuma sun ce an yi riba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, Aji Aminu, zan iya ce maka dukkan mutumin da yake iya cewa an ci riba, na ɗaya dai ƙasa ita kanta ta yi asara. Abu na ɗaya kenan. Sannan kuma sai ɓangaren 'yan kasuwa. Idan ka lura da yanayin yadda zanga-zangar ta taho cikin kwanciyar hankali, mutane na fita suna yin ta daidai da irin cikin tsari. Daga baya kuma aka samu waɗanda ɓata gari suka zo suka hijacking wannan tafiyar gabaki ɗaya. Ni dai a irin abin da na kalla daga yau, daga ranar da aka fara zanga-zangar nan zuwa yau, Aji Aminu, idan ni ba economics ba ne ba, amma idan zan iya tunana, masana tattalin arziki sun ce Najeriya ta faɗa daga cikin wani mawuyacin hali wanda ana ganin wannan kwana 10 kaɗai da aka yi na wannan zanga-zangar da za a yi, to ba ƙaramin asara ba ne ba ga Afirka. Because Ba ma Najeriya ba.
ba ma Najeriya kaɗai ba.
Ana magana a Afirka ma kusan ai turnover inda ina ga jihar Kano kaɗai take iya bada a daily. Aji Aminu, ba ƙaramin billions of naira ba ne ba. Akwai mutum shago ɗaya za ka iya ta a rana yana iya maka biliyan 5 a rana, ciniki na rana ɗaya. To yau a ce cewa abin nan ya kai har kwana nawa, to kaga ƙasar kanta tana cikin asara. A ɓangaren bayan Allah kuma zan iya ce maka akwai mutanen da idan ka haɗu da su, Haji Aminu, za ka ga wani abincin nan ma da zai iya ci na bakin shi na salati bai iya samu. To kaga both side, daga ita kanta gwamnati har duka al'umma, duka zan iya ce maka duka abu asara ne ga tahiyar kanta ga baki ɗaya. So ina ganin idan za mu yi ma kanmu adalci, to dole ne wannan ƙasa sai dukanmu mun zamanto mutane ne waɗanda yake za mu iya zama ya zama darasi gare mu, ga mutanen da yake za a iya cewa shin wannan al'amari shin gaba ya kai mu ko baya kai mu. A to me, a wurin gwamnati is a slap, kusan in ce ita ma kanta an sha gabanta yadda baka iya tsammani. A ga talakawa kuma sun fito quite sure sun nuna inda matsalarsu take, amma kuma dukkanmu sai mu iya kallo cewa yanzu me ya riba ga abin. To kaga dole ne dukkanmu sai mun tsaya mun yi tunani, menene inda ƙasar nan take kallo, ina ta sa gaba, menene kuma abin da yake zai iya kawo mana ci gaba na zamantakewa kanshi har ya zuwa ita ƙasar gabaki ɗaya. So ni ina ganin tsakani ga Allah kusan asara ne wannan tafiyar gabaki ɗayanta kusan ga ƙasa ma kanta gabaki ɗaya.
To Aminu Shahada, na zo gare ka, kai ɗan kasuwa ne, kuma za mu iya cewa wasu na ganin kamar wannan abu ya taɓa harkar kasuwanci, wasu kuma suna ganin cewa idan aka duba a ga cewa yanayin yadda gwamnati ji yaran, to sai a ce ai ta wani ɓangaren akwai wato akwai ɗan dama-dama.
Saboda kai me zaka ce?
So masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum. Wato gaskiya mafi yawa da malamai da masu wato kula da al'amuran yau da kullum a rayuwa sun daɗe suna yin hasashen yanayi akan wannan zanga-zangai, kuma mafi yawa abin da suka yi tunani haka ta kasance. Mu ma mun fito mun ba da shawarori, amma mun tsaya matsayin tsakiya, saboda na ɗaya, idan muka koma ɓangaren constitution ɗin na dokar ita ƙasa, to ita zanga-zanga dama a kundin tsarin mulkin Najeriya ba haramun ba ne ba. Yin ta babu wani yare da ita gwamnati ke ji kamar zanga-zanga, saboda malamai sun yi bakin ƙwari na kira Allah, annabi da kuma 'yan adawa su yi abu. Dama mulki in babu adawa a cikinsa ba a samun roman demokradiyya. Yin adawa, ka yi a ce ba kai ba, ka yi kaɗan a ce ka yi kaɗan, ka yi mai yawa a ce ka yawanta, shi ke sanya ana yin aiki ba don Allah. Akasari mahukunta suke yin ayyukansu mafi yawa, saboda babu wani guri da aka ce ma a yi aikin siyasa dan Allah. Abin da ake cewa dan Allah ka ɓoye ka yi shi, kuma so ake kai shi bayyane dan ka zama ka cancanta a ƙara zaɓar ka. Ba wani abu da ake a ɓoye, tunda ba wani zakka ba ne ko wani abun nan, abu ne wanda za a yi dan al'umma su gani. To hangen da muka yi ma zanga-zangan nan kuma ya zo ya kasance mun hango dama idan za a yi ta lumana to tana da fa'ida, saboda babu abin da ya kassara al'ummar Najeriya kamar tashin gwamnan zabi da mai yayi lokaci guda, wanda ainihi sabon shugaban ƙasa da ya amsa ranar da ya bayanin shi na farko ya ɗauke subsidy lokaci guda. Amma a wannan lokacin muka ba da uzurruka bisa ga bayanan da yi, wanda ya ce duk wata ɗaya, wata biyu za a je da 'yan Najeriya daɗi ta wani ɓangare, tare da kuma bitin intelligence da aka yi na al'ummar Najeriya, aka ce waɗansu 'yan tsirari ke karuwa da ainihi Tallafin nan.
tallafin nan.
Sai daga baya al'ummar Najeriya suka fahimci cewa shi tallafin nan babu wani ɗan Najeriya wanda bai karuwa da shi. Don wannan abin da dama lokacin an bitin intelligence na mutane. To amma mi abin da ke akwai shine zanga-zanga an yi ta. Wani ɓangaren muna yin godiya ga waɗanda suka yi zanga-zangar lumana, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma waɗanda suka yi kuskure a wannan zanga-zangai suka hito suka haɗe da mutanen kirki suka ɓata har suka ja asarar rayuka, to sani cewa akwai shari'a. Saboda duk abin da ka zo kai sanadiyar ɗaukar ran wani ko kuma munana ma wani jikinsa a samu matsala, to domin Allah ba wai ita kanta gwamnatin kaɗai ba, har kai da kai kosin ɗin wannan abin ka jawo wannan abin, kana da kaso naka na daban. Wanda gaskiya lamari zanga-zanga ba sata bace ba, zanga-zanga ba fashi bace ba, kuma raunata kayan gwamnati kaɗai ci bayan ƙasa ne, bare na wani mutum wanda ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne da ya tsaya ya riƙe haƙƙin shi tsakanin shi da Allah, ya tsaya tsaftace dukiyarsa don takamar kai an wanda wannan rana ka zo ka ce za ka ci ganima, saboda Allah ya yi mashi arziki kai bai maka ba. Kuma wannan roƙo za ka yi, wanda ya mashi shine zai yi maka in ka roƙe shi, kuma shi ya san yadda za yi da komi. Kila haka za ka mutu, kila kuma ya maka nan gaba baka sani ba. Ka yi gajan dangana duk abin da ka sato, ko da ya zama sallar dukiyarka ta zama arzikinka, to gaggawa kai dama Allah zai baka wannan abin. To gaskiyar lamari mun ga kuskuren waɗanda suka shigo suka ɓata wannan abin, wanda hakan ya sa shugaban sojoji shi kuma ya zo yanke hukunci lokaci guda, wanda mun san ra'ayika nasu, saboda doka dai ta zo ta gaggawar yin haka katsam a ce kan abu kaza za a kashe mutum a Najeriya, hatta babu wani laifi da za ka kashe ka lokaci ɗaya, babu shi. Amma saboda wani cin buri da kuma ya burge shugaban ƙasa ya jaddada wannan doka ya cewa in ka ɗaga tutar wata ƙasa za a kashe ka. To duk mun ga wannan abu wanda duk gaskiya duk daga baya in sun koma sun nazari sai sun gane wannan abin sun yi kuskure. Idan ban manta ba, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taɓa yin haka a ɓangaren akwatin zaɓe, wanda ya kasa ambata kisan 'yan ta'adda a bakinsa, amma ya ce wanda duk ya taho da shinkafa a halbe shi, wanda ya saci akwati a halbe shi. Kaga wannan duk abu ne wanda in ka diba ainihi abu ne na ainihi kare muradin rayuwarsu da abubuwan da wani tagomashi nasu na daban, wanda kuma hakan in an duba an nazari akwai alamar tambaya tattare da wannan abin. Mu mun san shugaban sojoji ya yi haka ne don ya burge shugaban kasa ko kuma ya nuna bai tare da ainihi wata almandahana da ake tunanin kife gwamnati ko waɗansu makamanta haka da 'yan zanga-zanga ke kiraye-kiraye daban-daban, kamo kan kare da doki su yi su jabga, wanda zai hana shugaban ƙasa jin natsuwa a rayuwarsa. To shi shugaban sojoji yana yin wannan ne domin ya nuna baya da sa hannu ko kuma shiri ko wani ƙuduri da shugaban ƙasa zai iya tunani zai iya samu barazana daga sojoji.
To Sardauna, misali, tunda muna waiwaye a dan tafiya ne akan wannan zanga-zanga da aka kwashe kusan kwanaki 10 ana yin ta, wanda yake muna ganin a bisa tsarin ko kuma amincewa ko kuma irin kudurar abin da su masu zanga-zanga suka kudura cewa kwanaki 10 za a yi, yau kuma an yi ta kwana 9, kusan za a yi cewa ma an zo jajiberin ta kenan, tunda gobe ne za a rufe ta. Mun ga inda aka fara abin da zafi, amma kuma zuwa ƙarshe sai abubuwan ya fara yin gangara. Mun ga abubuwa da yawa sun faru. Saboda haka, bisa nazarin da kai kana ganin darasi ya kamata a ce 'yan Najeriya sun ɗauka a wannan zanga-zanga da aka yi na kusan kwanaki 10?
To, alhamdulillah, Alhaji Aminu da shauran abokan wannan hirar tawa ko tamu, assalamu alaikum. Na farko, akwai darussa da yawa ai. Amma ko da yaushe idan haka ya faru, dama ai ba yadda za a yi a yi zanga-zanga a ce babu darasi. Wanda suka yi zanga-zangan sun koyi wani abu, wanda aka yi don su sun koyi wani abu, kai ɗan kallo kai ma ka koyi wani abu. Misali, ai shahada yanzu yana magana ne akan umarnin da shugaban hafsan sojojin ƙasa ya ba da na kisa ko makamantan wa'annan. Kaga kila wasu da ba su da ilimin wancan maganar da ake faɗi. Wato ilimin in ka daga tutar wata ƙasa, hukuncin kisa ne.
Doka.
Amma ba za a ce kawai dan ka ɗaga tutar ƙasa a je a harbe ka ba. Amma dai ka sani in an kama ka, hukuncin kisa ne. Kuma ko a ina ne a duniya, ba Najeriya ba ne, ba sabon doka ba ne. Sannan na biyu, dole ne mutum ya sani cewar ita a tsarin constitution ba kamar musulunci ba ne. Kasan musulunci ba a kama ka da laifin tilastawa da rashin sani, ina jin ko da mantuwa ne. To amma ita tsarin constitution na ƙasa ba ruwansu da ignorance is not a reason su. Wannan ba zai zama hujja ba, ko ka sani ko baka sani, matuƙar ka yi laifin za a hukunta ka. Ɗaya kenan. Kaga ya kamata mutane su ƙara ilimi da cewar ya kamata duk yadda ka kai ka san wata ƴar ƙaramar doka dan da wasu 'yan dokoki da suka zamanto kamar a ce introductory to constitution, wato kaman gabatarwa zuwa kan tsarin mulkin Najeriya. To idan mutane yawanci ba sani ba, to ka za ga ana ta ɓarna. Shi yasa ai kaga kowane ɗan Najeriya yana fushi da shugaban ƙasa ne. Dalili kuwa shine ya san gwamnatin Abacha ne, ko kila ya san gwamnatin Buhari ne, Babangida ne, ko gwamnatin Abdulsalam Abubakar ne. 'Yan shekara irin 40 da zuwa 45 su ne masu ɗan wayannan shekarun da suka san wannan. Amma idan ka tashi za ka yi magana, ai za ka ji an ce maka ai ba Obasanjo gwamnatinsa, ba gwamnatin Buhari, gwamnatin Jonathan, iya abin da suka sani kenan. So wannan shine haɗarin da ake ciki. Babu tarihi a cikin kwakwalen mutane, wato ba historic event a kowane abu na matasanmu na yau. To wannan shi ya kawo ingiza mai kan turuwan da ake mana. To me nake ƙoƙari in ce da ƙarshe a nan wurin shine, dole ne gwamnati ta gane cewar mutane suna kan wani turba na fushi, domin suna cikin talauci da yanayi mai raɗaɗi wadda ba a taɓa gani ba a tarihin Najeriya, iya masu wayo da suke raye a yau. Don ba na tunanin akwai wani ɗan shekara 70 ko 80 da zai ce ya san lokacin da aka yi kunci da ya fi wannan. Sai dai an taɓa yi wasu, har mu muna da wayo around 82, 83 mun nan fara zuwa za mu je sakandare kenan. To mun san wannan wahalar da aka sha na talauci a wannan lokacin, wanda kusan shine ya haifar da juyin mulkin da aka yi wa, idan baka manta, marigayi Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari. To wannan kenan, mutane ba kowa ya san wani talauci ba ne. Irin wannan musifan da ta faɗa mana, aka yi hoarding ɗin abinci aka aje, har ake faɗin akwai wani tsohon hanshaki a Zaria, mai kuɗi a Zaria, ana ce mai Alhaji Haruna Ɗanja marigayi. Ana faɗin sto sto ɗinsa na shinkafa da wake a wancan lokacin, idan ka fasa su, aka ɗebe abincin ka baiwa jihohi uku a tsohuwar Kano, Jigawa, Kaduna, Katsina, Filato, Nasarawa, za su kwana 30 suna ci, su ci da safe, su ci da rana, su ci da yamma.
Saboda yawan shi.
Saboda yawan abincin. To sai ka gane cewar ai an daɗe ana waɗannan abubuwan, wasu tarihi ne ba su da shi. To amma idan kana maganan zanga-zanga, ai da yake gwamnatoci ne na soja, ta ina za ka faro zanga-zanga? To sai ya zamanto a wannan gwamnati na farar hula, sai ya zamanto wanda ya fara yin gwamnatin farko shine shugaba Olusegun Obasanjo. So ya zo ya samu akwai abin da Bature yake cewa mentality, tunani irin na soja.
Ga kowane ɗan Najeriya. Saboda haka wannan abin ya taimaka mishi wajen tafiyar da gudanar da mulkinsa cikin sauƙi ba tare da wani taraddadi ba. Sai kuma aka zo lokacin daidai kafin ya je karo na biyu, zango na biyu, an fito da waya. To ana nan irin su marigayi Umaru Musa kan su zama shugabannin ƙasa, duk abin da kai ko tusa kai a nan wurin nan take ana turawa ta hanyar salula. Wannan me ake ce mishi, wayoyin sadarwar nan na zamani.
Hanyar sadarwa na zamani.
To idan ka duba wannan, sai aka zo Jonathan. Jonathan da irin wannan aka kashe shi ma cikin mulkinsa, da irin sai a ɗauko abin da ake yi a Kenya ko a Gambia ko a Ghana, sai a ce a Kano aka yi ko a Sokoto ko a Enugu. Da wannan a wannan ɗin ma ai akwai hotunan da ake turowa wanda ba na Najeriya ba ne. Wani abin tsoro da zai baka yanzu, ana faɗin cewar an kama Irish a Polish mutum bakwai, wato 'yan ƙasar Poland kenan. Su ne suke aka kama su da hannun ɗaukan ɗawainiyar wannan harkan, me yake da suna,
Ɗaga tuta. Ɗaga tuta.
tutar nan. To lokacin da aka ce za a yi shugaba zanga-zanga, idan ku biyu tahiya ta kama ku, musulunci ya tanadar da ku zaɓi shugaba cikin ku. Idan ma misali an ce wa'annan kutare ne suke zanne, to wanda bai cika kuturtansa bata cika ruwa ba ya zama shine shugaba. Idan kuma har idan za a samu taron da babu shugabanci, to Malam Aminu, akwai matsala. To cikin darasin nan ɗaya daga ciki shine dole ne mutane su yadda da shugabanci ba ƙarya ba ne. Kuma sannan dole mutane su yadda da, tunda mu musulmai ne da kiristoci a Najeriya, mu yadda da kalmomin shugabannin musulmai irin malamai, sannan mu yadda da maganganun shugabannin kiristoci wato fastoci. To idan ma ba wannan kake ba, ko ɗagutu kake ma bauta, dole ne kana da wani tsarin ka na bauta, dole ne akwai shugabanci a cikin wa'annan. To wa'annan mutanen sai suka tattaru suka ce maka a'a, yin zanga-zangar nan ba alheri ba ne a irin halin da muke ciki. A mun yadda musulunci ya haramta, amma nan gefe ga demokaradiyya ta halalta. Saboda haka ana magana ne a zangon demokaradiyya. Saboda haka to ko zangon demokaradiyya ta yadda da halaccin zanga-zanga, amma ko da ta yadda da halaccin zanga-zanga ba irin wanda aka yi ba, wato wanda za ta tada hankali ko ka taba kayan wasu ko kuma ka cutar da wani ko ta ma wani ɓangare ne na tada hankalin wani, to wannan zanga-zanga ta zama haramun haramiya ko a wace duniya. To amma Allah yana son Najeriya. Dalilin da yasa Allah yake son Najeriya shine a daidai lokacin da namu ya taso da kwana ɗaya ko biyu, sai aka samu wata fitina da ta taso a ƙasar Birtaniya, wato Ingila kenan, wanda har yanzu ina jin ba a ma gama rigiman nan ba. Wannan rigiman ta kawo sauƙi wurin sa ido da irin ganin kwakwaf a cikin harkar rigiman nan. Sai idan ka je kuma ita alƙaliyar duniya, kuma karan farautan kowanne ita ce alƙaliyar duniya, ita ce America. An zo daidai da ake wani haɗa kan gaban da ya hana kowa zaman lafiya, shine gabar mai ana ganin shugaba mai ci kamar bayi da ƙoshin lafiyan da zai iya nema zango karo na biyu, wato Joe Biden kenan. Wannan saukan da ya kafin ya sauka da maganganun da suka taso da kuma dab da yana saukan sai ya zamanto shi ma ya endorsing ɗin mataimakiyarsa Kamala Harris. Wannan ya zamanto, kar ka manta haɗarin da Democrat suke ciki shine a dokokin Yahudawa Jushi akwai dokar da ta ce mace ba ta zama shugaba. So automatically ka riga ka san cewar waɗanda suke Yahudawa a cikin Amerika ba za su zaɓi wa take da suna Kamala Harris ba. Kuma su suka fi arziki da ƙarfin komai da kake tunani, su suke juya Amerika. Ka san haka, na san haka, kowa nan ya san haka. To saboda haka wa'annan dalilan dama can gefe guda ita shi ɗan kishiya riko mai haƙuri na cikin yaƙi wanda ake ɗaga tutar nashi shine ita cewa shine Rasha.
Rasha.
To wannan su ne abu da suka tattaru suka kifar da Allah. Ai Allah na son Najeriya. Idan baka manta ba, an yi sakatare general na Majalisar Ɗinkin Duniya, Dr. Butrus Butrus Gali, ya ce idan a duniya alloli biyu ne, to mai kyau yana Najeriya, idan ko guda ɗaya ne, to a saitin Najeriya yake zaune. Domin yana bayanin abin da aka shirya na wargaza Najeriya a wannan matakin an ya kai abubuwa matakai guda 9. Idan amma Allah bai wargaza mana Najeriya ba, dukkan mu nan ba wanda bai da ilimin cewar an faɗi cewar comes 2015 there will be no Nigeria. Wato zuwa shekara 2015 da ta wuce babu Najeriya. Yau daga shekara 2015 zuwa yau muna shekara kusan 9 muke nema yanzu, Alhaji Aminu. So dalilin haka ya kamata mu koma mu natsu. 'Yan Najeriya, shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Ku gane cewar akwai ranar da Kin dillanci, wato ranar da karen mai gari zai bata, wato ran da mutum zai waye gari daga shi sai ubangijinsa. Akwai ranar bin ba'asi. To ko baka yadda da wannan ba, ka lura da shauran da suka yi abin da suka yi, da kayi ritaya sai ka ga babu wani abu. Yanzu ba abin ka faɗa ba ne, a ishara ta ishe mu da ba don mutumin kirki ba ne General Badamasi Babangida, baka da yadda za ka ya rayu. Amma saboda kimarsa da zaman lafiya da ya da mutane da kyautatawa al'umma da yawa mutane, duk ran da ka je gidansa sai ka ga bako. Wannan ya ishi mutum ya gane cewar kuma ba ya iya tafiya. Wannan ya ishi mutane su gane cewar akwai hali na kware. Yau idan ka je ka samu Gawan yana nan zaune, shekaru sun kai wajen 90. Yau Obasanjo kake gani, ran nan na gan shi yana tura yan jaka a wannan satin da ya wuce, shi kadai ba wanda yake bin sa, sai ma mutane ke bin sa suke dan hoto da shi, suna ƙoƙarin su ce ga tsohon shugaban kasa. Wannan kawai ya ishe ka. Yau ina Buhari? Buhari yana daure daga shi sai Saharan Nijar, da ka matsa Nijar.
Wato duk wannan ya kamata a ce ya zama darasi.
Shugabanni ya sun ɗau darasi cewar akwai ran da za su bar mulkin nan, in ma ba a juya su ba lokaci zai juya su, don za a waye gari ba da su ake ba. Hassan Sardauna da ka gani a shekaru 25 da suka wuce a garin nan ba wanda bai san rigima ta ba a jam'iyyar ANPP. In kai magana da irin su tsohon gwamnan jihar Zamfara Yariman Bakura, ba tashin tashina da ban mishi ba a garin nan. Idan ka zo jam'iyyar NAANPP sakatariya, wannan sanatan ta yau ɗin nan Hibba Ire cikin Gibe, je ka tambaye ta labarin ka gani, ina sakataren jam'iyya. To amma duk wannan shekaru sukan sa ka zama ka gane wani abu da kai ko na kure a baya ko wani abu. Ban shan sigari, ban shan taba, ban shan giya, ban kome, amma ni cikakken dan siyasa ne a wannan lokacin. Duk inda ka san lalata ta siyasa wallahi na san ta, domin To idan muka dawo da muke faɗin kafin ka gaya baiwa abokin hira na, mutane su san cewar dole ne su yi addu'an Allah ya raba yaro da yari, ya raba kaska da doki da kaska.
to ina ganin bari mu je gashi. Honorable Himma, dan ina ganin
Idan ba haka ba kuwa wallahi Najeriya sai ta yi faɗon butan ɗan tasha, don abin da yake gabanta ya yi wannan zanga-zangan idan ba ya adalci ba.
To Himma, kana ganin cewa misali yanzu dai wannan zanga-zanga za mu iya cewa da bisa dukkan alamu ta riga ta kare.
Haka.
Yanzu kuma sai dai a sa ido a ga cewa menene zai biyo baya.
Haka.
Na ɗaya dai shi shugaban ƙasa duk da haka a jawabin ma da yi, wasu da suna ganin cewa kamar ya ƙara ma dabawa ne, kan babu wani sabon abu ko kuma babu wata mafita.
Haka.
To kuma su matasan nan dai ko a zanga-zanga za su ta kwana 10 ba su ce idan babu abin da ya canza kwana 10 kuma ga abin da za su yi.
Haka.
To da haka ga akwai sauran rina a kaba kenan nan gaba. Saboda kana ganin yanzu me ya kamata a ce dukkanin wasu masu ruwa da tsaki da ita kanta gwamnatin da aka yi wannan zanga-zangan da su kuma matasan da suka yi wannan zanga-zangan da ba su faɗi mataki na gaba ba, me ya kamata yanzu a ce a yi dan dai ƙasa ta zauna lafiya kuma a samu ci gaba da kuma ga fahimta a cikin ƙasa?
Haka. Wato kon ni a iyaka fahimtar da ni a yanzu lokaci ne da ya kamata a ce tsakanin presidency da su waɗannan masu zanga-zanga na a samu a zanna tare. Zaman nan tare shine ina ganin za a iya kawo maslaha inda matsalar take. Wato kuwa ala hakika idan ka tsaya ka lura da cewa kamar yadda tafiya yanzu take, a ita kanta a ɓangaren shugaban ƙasa an ciza sun gani. Mene ake cewa an ciza sun gani? Sun gane cewa irin iyaka haƙurin da 'yan ƙasa suke ciki da kuma irin matsalolin da mutane suke ciki. So ni ina ganin Hajji Aminu, idan Allah zai iya sanyawa a halin da ake ciki yanzu a ce shugaban ƙasa ya daure kafin bayan wannan sai ma a ce ma daga yau zuwa ranar Monday ya iya samu ya samu manyan jigajigan da suke cikin tafiyan nan a zanna da su, a ji cewa oke to an yi adiresin ƙasa. Kwashuwa duk ga mai hankali zai iya cewa abinda shugaban ƙasa ya yi yadda ya adiresin ƙasar nan ya bambanta akan abinda su masu zanga-zanga suka yi zato. Kowa ya yarda da wannan duk ga mai hankali, because a shugaban ƙasa ana wuta ta ci makeri ne, shi ya tayi wata duniya can daban. So ni ina ganin idan magana Allah za a yi, dole a zanna da bayan Allah nan a saurari cewa oke to cikin abin da kuke nema ga abin da gwamnati za ta iya yi, ga abin da kuma ba za ta iya ba. Amma ka zo ka zanna a karanta abubuwa wanda yake na sa ra'ayi na gani, saboda kaman ajanda ce wadda yake shi shugaban ƙasa yake da ita, ita kawai aka tashi aka karanta wa 'yan ƙasa. Ba a faɗi magana me ne ya jawo wannan magana ita kanta zanga-zangar ba. Shine maganar matsalar yunwa da 'yan ƙasa suke ciki, magana ƙara kuɗin makaranta da aka yi, magana ƙara kuɗin fetur da aka yi.
Duk waɗannan su ne abin da ya kamata a ga cewa an yi addressing ƙasa a kanta, ko da a ce cikin kashi 5, ko da uku ya samu yayi. Yau magana subsidy a ce a ɗauke ta, magana wannan ƙara ma yara kuɗin makaranta da aka yi su iya samun sauƙi, magana hunger ɗin nan da ake cikin wa ita kanta a samu. To ni ina ganin shine fa ƙasar nan za a iya ganin cewa kamar ita kanta gwamnati za ta iya zuwa a daidai inda maslahan nan za ta iya samuwa. Amma Haji Aminu, bai yiwuwa kullum kana ce man cewa ana cikin yanayi, ana cikin yanayi, kai a gidanka kuma babu yanayi. So kaga a halkance kana nuna cewa kenan matsala tun da ta riga ta wuce daga gidanka, to ta fada a gidan kowa. To shine fa abin da talaka yake hanguwa. Saboda shi abin da kullum talaka ke cewa, kai a gidanka yanzu ana fama da wannan matsalai, a gidan shugaban kasa ana fama da wannan matsala, a gidan ciyaman ana fama da wannan matsala, a gidan kansila ana fama da irin wannan matsala. To inda duk matsala a ce duka a gidan kowa akwai ta, da duka sai mu zo sai mu gane gidan kowa kenan ana da wannan matsala. To amma inda abin yake, talaka ne kawai yake cikin wannan yanayin. Kaga kenan shine yake buƙata yanzu a lallasa kuma a ji tsoron Allah, domin dukan muhimmin ji tsoron Allah. Ni ba na iya tunanin cewa fa Najeriya muna da resources inda duk fa za a iya hita daga cikin wannan matsalai. Wasu abubuwa ne wanda yake dan iya ce maka na sa ra'ayi na mutane waɗanda yake shi shugaban ƙasa ya jawo mutane 'yan kama karya, mutane waɗanda yake ba 'yan siyasa ba, kuma mutane ne da kawai gina kansu suke. Yanzu babu wani minista da zan iya ce maka a cikin ƙasar nan dukansu da zan iya ce maka in ba wannan Wiken ba, shi kaɗai ne za ka iya zuwa ka tarar da 'yan siyasa a tattare da shi, kaɗai ne za ka iya zuwa ka ƙwanƙwasa mai ƙofa ya iya sauraron ka. Duka yawancinsu 'yan sharholiya ne, mutane ne waɗanda yake aljihun kansu kawai suka sani, daga su hetan tabarin gidansu. Babu wasu talakawa da za ka iya gani suna iya baro ƙauyukansu su zo su iya ganin minista a nan Abuja ya iya tafiya da cewa ai matsalar shi ta yi solving. Kaga an fita daga demokradiyya. Siyasa ana gina ta ne akan ka tsara daidai mutane da za su iya taimakon ka, ko da ba iya zuwa gare ka, amma in an ga PA ɗinka kaɗai ma za a iya cewa alhamdulillah, ni ba yana ga minista ba, ai PA ma kaɗai ya biya min buƙatar da nake buƙata, bari in koma jihata in ci gaba. To amma an zo an tattara mutane ne duk yawanci 'yan kama ni karya. Me ne kama ni karya? Daga su sai matansu. Babu wani ɗan siyasa da yanzu zan iya ce maka a ƙasar nan da za ka iya zuwa ka ƙwanƙwasa ƙofar shi, wallahi wallahi Haji Aminu, da za ka ga yana sauraron talaka, babu su.
Saboda ba su ma ba su sami da suke so ne koko dai?
Saboda barayi ne.
A'a, ba za dai a ce barayi, zargin dai ana zargin kamar
Ba su tunanin talakan haushin da yake ciki. Su suna ganin cewa ai in mutum yana jiha shi, ai in dai ba zai iya zuwa nan ba, to ba za su iya zuwa su je su same su ba. Wato kwan zan iya ce maka idan ka duba ka ga shugabanni da aka yi baya, ka duba tsarin PDP tun daga lokacin da zan iya ce maka 1999, wallahi Hajji Aminu, da ka te ka ɓata lokacin ka ganin gwamna, gwamma ka je ka ga kansilar unguwarku.
Ya fi sauƙi.
Saboda idan ka gan shi matsalar kama kaɗai wannan ta yi solving ɗinka, baka buƙatar sai ka yi hangen cewa ka je ka kai ga wani mutum ma da ka biya kuɗin mota ka taho bini. A nan local government ɗinka, a nan cikin ward ɗinka kaɗai kansilan ka ya isa ya iya shahe maka hawaye. To dole sai an dawo siyasa irin ta grassroots. Mene siyasa ta grassroots? Siyasa wadda take ta sauraron al'umma. Yanzu fa ba a sauraron al'umma, kawai ana mulkin kama karya ne. Kawai za a wanke kafa ne da safe, kawai a ce maka an yi imposing wane ne zai maku takarar ciyama, wane ne zai maku takarar kansila.
Zaben ma da ba yi ne babban tashin hankali.
So
Za ga an ce an yi gaba ɗaya da ciyaman da kansiloli duka fati ɗaya
kaga tun daga nan, Hajji Aminu, za ka gane cewa an bar siyasa. Siyasan nan duka mu an gina ta, an gina ta ne akan al'umma by al'umma. Al'umman nan su suka zaɓe ka. To in al'umma wai sun ce ga inda suke so a karkata a yi masu lamarin su, mi dai hana Haji Aminu shugaban ƙasa ya sauko da kai ya saurari al'umman nan duka dan a samu maslaha, a zo a zanna a cikin teburi ɗaya don kowa ya samu biyan buƙata.
To amma Shahada, kai a naka tunanin kana ganin menene mafita, misali tunda dai wannan zanga-zanga an yi ta, wanne ka na san cewa yanzu abin da 'yan Najeriya ke so su gani kenan. Shin akwai mafita ko dai haka za a ci gaba tafiya dai ba batun ba sauƙi, wato babu sauƙi?
To, alhamdulillah, akwai mafita mana. Na farko yanzu inda an gudu da, wato an ce duk gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, an dai koma malaman dole.
Malamai sun ba da shawarorin a ci gaba da addu'a alkunut na Allah ta'ala ya kawo ma Najeriya sauƙi da mutanen Najeriya sauƙi.
Sosai.
Kaga wannan shine asalin ajanda ta biyu bayan duk da dai yau muke jajibirin gama zanga-zanga. Daga gobe insha Allah ta'ala an gama zanga-zanga, duk wanda ya hito zuwa jibi kaga neman rigima ke, tunda ai ba mu san schedule nasu na afta wannan ba, ko ba ka ba?
Sosai.
Yawwa. Kuma na gode ma Allah ta'ala da muka samu dama muke faɗi wa al'umman Najeriya, mafi yawa bayanan mu sukan samu sauƙi, saboda wani bai san inda aka tunkara ba. Jin maganganu daga bakinmu, musamman su saurara su ji inda aka kwana ma, ba ƙaramin kwanciyar hankali ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ku sani cewa dai schedule ɗin da ke akwai na gaba shine roƙon Allah da aka dosa, kuma dama tun farko da shi aka ta yi. To amma hakan zai rage ma al'umma raɗaɗi da kuma an leƙa an dai gani ba mafitai, dole a dawo haƙura. Kuma alhamdulillahi zanga-zangai mutane da dama masana sun tabbatar dalilin zanga-zangai ta sanya an yi abin da masu adawa sun yi caccake sun yi caccakai ba a yi shi ba. Ta sa abin da malamai suka kira suka kira ba a yi ba. Duk an samu ɗan sauƙi wa'anda idan da lokaci zai ba mu dama da an faɗi kusan mataki zuwa 4 zuwa 5 wanda an neme shi a same shi bai samu ba.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi ko yanzu iya haka nan zanga-zanga ta ba da gudunmuwa, kuma dama tun da ake yinta kowace ake yi tana ba da gudunmuwa, kuma tana da alkhairi tana da sharri, kuma dama kusan mafi yawa haka abin yake. Maudu'i da muke ci gaba kuma yanzu ina son ƙara samun dama in yi kira na cewa da yau da gobe jajibirin zanga-zanga muna kira a shugabanni ga baki ɗayansu su taimaka wa al'ummar da aka kama, su sassabta musu hukunci, duba da na ga waɗansu ɗaruruwa da aka yi gidan gyara hali. Idan an yanke musu dogayen watanni, don Allah don sa annabi a rage musu. Kana kuma shi shugaban hafsa sojoji da ya takaita ya tuna cewa ɗaga tutar ƙasa dai kusan shekara nawa tun kamin ya hau ake yinta. In ba za mu manta ba, mun sani cikin babban birnin tarayya Abuja nan mun sha ganin Inyamurai yana da tutar Biafra, kuma da shushaina da masu yanka akaiwa da ƙananan 'yan kasuwa 'yan arewa. Idan kana yankin Abba, kana yankin can Asaba, in aka baka kuɗin Biafra ka ce baka ansa, za a ɗauka maka hukunci. To ɗaga tutar Najeriya, ɗaga tutar wata ƙasa ba ta Najeriya ba, da tare da yin fushi da kuma ɓata gwamnati, to ba wannan zanga-zanga ta faru ta ba, 'yan Biafra saka wata, kuma ba mu taɓa ganin an kashe mutum ko ɗaya ba. Ana dai sa musu tiya gas a kore su.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma mun sani ba kude ko in ce ɗan kudancin Najeriya ya fi ɗan arewa gata 100%. Yanzu al'ummar da aka shi arewacin Najeriya, idan aka ce kudu aka ce su, to zaman lafiya ba a neme shi ko kaɗan. Kuma shi jami'an tsaro bai ma yadda ya halbi kudu ya kashe. In ka kashe ɗaya ka haɗu dalilin da aka yi, kuma kana yin ta aikinka, amma mu can gurin lafiya lau sai a kai kowane ka kashe kanan wani, wannan ya kashe kanan ka, haka ake ta yi kawai. Gaskiya ni in jami'in tsaro ne, gaskiya lamari na san kora ta za a yi, sai dai in raka halbin kafa, ban halbin zuciya inda zan kashe. Yawwa, to gaskiya ina jin daɗi da Allah ta'ala ba mu dama muke faɗi wa al'umma, kuma dan Allah dan san annabi duk abin da za mu riƙa tunanin cewa akwai hisabi. In kana tunanin akwai hisabi, to insha Allah komi za ka yi, ko zanga-zanga za ka yi ta, ba za ka taɓa dukiyar kowa ba. Kuma idan ka taɓa dukiyar gwamnati, ka mai da Najeriya baya.
Sosai.
Saboda idan hankali ya koma aka koma normal, ba ta kai ake ba. Wannan abin da kuka ɓata hanyar neman abinci kuka yi ma wani ma'aikata, an kashe abin naira 10,000, in ya rubuta 100,000 ya linka sau 10, ka kun ƙara yi ma wani hanyar samu. To saboda haka wannan ka ɗauki wuƙa ne ka lama ma kanka in ka ɓannata abin gwamnati. In ka ɗauki na wani kuma akwai shari'a tsakanin kai da shi. To ƙara ma wani lokacin na gwamnati ka ɗauka gurin neman haƙƙinka, sai kai ka je ka nemo kanka azaba da wuta. Allah ta'ala ka tsare mu kuma ka ƙara shiryar da mu, ka shiryar da shugabanninmu. Idan da za a samu maslaha a rayuwa haka muka fi so, ba za mu taɓa so mu yi faɗa ko mu farraƙe tsakaninmu da shugabanninmu ba, wanda ba haka aka so ba. Wanda in ka duba yanzu kwaɗayin mulki, sai ka ga mutum da shekaru tari, amma kwaɗayin mulki ya sanya bai ƙi har ya mutu ma kan kujera ba. Har yanzu in ka diba za ga mai shekara 100 ma an za a ba shi takara so yake yi. To Allah ta'ala ka ƙara mu shugabanni wato adalci da imani, su rungume mu, mu ma mu rungume su, mu so juna domin Najeriya ƙasar mu ta zauna lafiya, mu ma mu zauna lafiya. Saboda tashin hankali bai daɗi. Yanzu wannan zanga-zanga ta ƙara asasa tsadar rayuwa, musamman yankunan da abinci bai zuwa, kamar misalin Kano, an rihe ainihin masana'anta da dama, wa'anda Kano tana ɗaya daga cibiyar kasuwanci ta Najeriya gabaki ɗaya, ita ke raba abinci da kayan masarufi da komi, kuma duk abin da ya yi karanci to zai ɗaga kuɗi, zai daraja. Abu da dama na naira 100 ya koma 150 sakamakon rishinsa, ba kuɗi ya ƙara a kasuwa ba, amma ƙarancin shi ya sa ya yi daraja, ya ƙara kuɗi. To kaga duka wannan bai haɗa mai ido ba.
Amma wannan mafitar da aka kawo ta addu'a, to ina kira ga mu dosa da addu'a.
To ina ganin Hassan Sardauna, bisa naka nazarin da kai, duk da cewa shi ta fadar shugaban ƙasa har yanzu dai haƙuri take bayarwa. Tana ci gaba da bayan Najeriya haƙuri cewa akwai matakai da ake bi, an san cewa dole ne an shiga wani tsare-tsare masu tsauri. Wani ke kai mataimakin shugaban ƙasan ya da jaddada wa 'yan Najeriya irin wato shirye-shirye da kuma ƙoƙarin da shi shugaban ƙasan ke domin ya ga cewa ya gina arewa. Har ya ba da misali akan mafi ƙarancin albashi da aka ƙara, wani abu ne da zai shafi ƙasa. Sannan kuma ya ce a ita kanta arewa ɗin akwai tanaje-tanaje kala-kala da aka yi mata. Ba wai suna ganin kamar cewa shugaban ƙasan yana nuna ko san kai da wasu abubuwa makamantan haka ba. Kuma sannan akwai ƙungiyar nan ta MURIC da ke kula da wato kara a shafa addini, ita ma ba da shawara a ci gaba da yin addu'o'i a masallatai da kuma majami'a duka dan dai a samu zaman lafiya kuma da fita daga wannan yanayi. Saboda haka idan ka duba wannan abubuwa, kana ganin cewa tsari ne wanda ke zai fitar da a'i ga rogo koko?
To ita ƙungiyar mu riga ita ta fara kan tafi da shugaban ƙasa. Ta ce sun yi Muslim Muslim ticket, ba a kula da su ba, ba a yi komai ba. Har shi ya ba da labarin yadda suka je suka iske shi Malam Nasiru El Rufa'i, yana gwamnan jihar Kaduna, suka gaya mai cewar ga muhimmancin Muslim Muslim ticket. To wannan kenan. Su sun riga sun yi kan tafi, amma sun yarda Najeriya tamu ce. Saboda haka ya kamata duk halin da muka tsinci kanmu ya da mutuncinmu ko kuma makomarmu. Ɗaya kenan. Na biyu, wancan maganan da kake faɗi kar ma mu arewa mu ji kamar ba a yi da mu ko ana yi da mu. Na saurari wannan mataimakin shugaban ƙasa yau a wani ɗan taɓa kalashin da suka sa na gane mini hanya ne Na BBC, yana faɗin cewar amma fifita arewa akan wannan.
Na BBC.
To ni akwai wasu maganganun da ba na son manyanmu suna yi, domin idan kana yi ne don a soka don kuma makamantansu, to ba za ka burge kowa ba. Hasali ma bayan duk abubuwan da ya dinga faɗi da duk faɗin da ya dinga yi da mutane, idan muka kalla abin da idan basira sai mu ga ya koma baya ga dangi, an ajiye shi ya koma safiya taya. Yadda yake da ƙarfi lokacin kamfen ya koma 'yan watannin nan, in banda wannan lokacin da wannan zanga-zangar ta taso, ai ba wani abu. Daidai menene National Economic Governance Governing Forum ɗin nan da yake shugabanta, ai ba a barin shi yayi da gwamnoni sai in shugaban ƙasa na nan.
To da na kwanan nan fa aka buɗe wani ƙasaitaccen gida na gani na faɗa wanda aka ce maƙudan kuɗaɗe na mataimakin shugaban ƙasa.
In ma kai ka zama mataimakin shugaban ƙasar na zaka zauna ko Inyamuri ko Bayarbe. So saboda haka haƙƙinsa ne, dama wannan gidan nan ne za a yi mataimakin shugaban ƙasa. Kawai dai da yake kuma akwai matsalolin da mutane da an yi za su ga kamar an ma burge ka ko an taimaka maka, wannan ma'ana nan. Amma abin da nake so ka sani shine a ministan gidaje da me ake cewa raya birane, ai mutumin Katsina ne. Ina son ka gane cewar da ya tashi ba da gidaje a Katsina, ai a arewa ma 500 ne ko? Amma a Lagos kawai guda 2,000 ne.
500 ne.
To idan ka ce an fifita mu da 2,000 a jiha ɗaya da 500 a arewaci gabaki ɗaya, wannan shine fifitawa. To amma abin da nake so, shi yasa na ce ban son wani lokaci in ga manyan mu suna wasu maganganu. Akwai masu yin maganganun cewar ai ba a yi wa Buhari zanga-zanga ba, 'yan SARS ba zanga-zanga ba ne. To in ba a yi ma Buhari zanga-zanga a arewa ba ne, ai an mai a kudu. To mu ma arewa mu yi namu zanga-zangar. Kuma yadda ake mana yanzu haka aka yi wa 'yan kuɗin a lokacin.
An rama kenan.
Ko ka manta tollgate ne, Lekki tollgate. Fata-fata aka yi da mutane da harbi ga su a bayyane.
Komi.
So saboda haka wasu maganganun ba aikinmu ba ne mu ce gwamnati ta yi barna iri kaza, domin an taɓa yi. Idan muna son a ɗora akan tubali na gaskiya na ci gaba. A bari ka ji wata magana, su nasu ma a wancan karan kafin a yi koma ta zama violent a Lagos, ai na Lekki tollgate na Lekki ai ta dandazo kawai suka yi suna haɗuwa. Amma shi na Kano misali, ya za a yi ka shiga gidan sakatariyan gwamnati ka yaye gwamnatin ofishin 'yan majalisar jiha, akwai kotuna sun kai wajen nawa, su shari'a court, su high court na menene duka, da ofishin su kwamishinoni a wurin duka, a ce sakatariyar nan kun musu har ƙone ƙone kuke yi. Kuka shiga shaguna irin su Barakat Store ɗin nan, ku duba abin da aka yi musu, ku duba Sadaraki, ka duba irin su Mai Rufaida, ka duba, ni dan Kano ne ba wai wani labari ba ne, akwai waɗanda ta shafa yan uwana da abokaina directly. Ba na son yin wannan maganan, ni na san ciwon da nake kai, amma mun abin da ya bayyana cewar matasanmu da suka yi wannan barayi ne, domin Dalilin hakan shine wancan maganan da na faɗa, ba a taɓa yin zanga-zanga ta gaskiya a duniya ta haifar da ɗa mai ido ba ba shugabanci. Lokacin da aka yi zanga-zangar Buhari da Okadigbo da Odumegwu Ojukwu marigayi, yau duk sun zama marigayi, sun rasu, mutum da ya rage Buhari ne kawai. A nan garin lokacin wannan run about na Mabushi ɗin nan babu gada. A nan aka yi zango tun daga wannan hotel ɗin Abuda Hotel. Ba Abuda Hotel zuwa nan wurin ba wanda ya ce musu ci kanka. Da aka yi na Atiku da na Bola Tinubu da na Buharin kuma a lokacin Jonathan ba su bigi kowa ba. Amma idan aka ce maka za a yi shugaban, za a yi zanga-zanga ba shugabanci, Malam Aminu, dole ne mu ƙara tabbatar da wannan maganan ba zai yiwu ba. Yanzu da ake cewa bayan an gama wannan zanga-zangar, to menene makoma? Ai shugaban ƙasa ya ce ya ba da ƙofar dialogue ne kenan,
Sasanci.
Ta tattauna.
sasanci. To wa kaga je za su je su wakilce su? Ina wannan yaron da ya ta buga labari a takardu ana ganin sa wani da Adamilere ne ko Adeleran ne ko Adeniran, da na gan shi yana hira a channels, bai ma san me zai faɗa ba. Wani lauya ne Effiong daga Lagos ya dinga ba da ma hujjojin da za su burge ka, ya zama kamar shine shugaban zanga-zangar. To idan har ka wayi gari ba kama da manufa ba, a kasan manufa ba, kai shekaru sukan kai matsayinka na kai ka zama shugaba. Akwai mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce idan kai da gilgile ka san kai da gilgile, kuma ba ƙarya ba ne wallahi. Idan baka isa ba wallahi ka san baka isa ba.
Sosai.
So mu daina yaudaran kanmu, mu ɗora matasanmu cikin tunanin cewar idan suka bi suka za su yi shugabanci cikin sauƙi. A nan kwana-kwanan nan kaga ai su Betta Edu abin da suka yi, kaga abin da wannan mutumin ya yi na jihar Kogin nan, kaga abin da aka yi a Jigawa a baya, Saminu Turaki ba matasa ba ne, kaga Orji Uzor Kalu ya yi Abiya da shauransu. Mu matasan Najeriya ma mu sun daɗe suna tsoratar da mu. Saboda haka mu abin da muke nema shine a yi shugabanci na adalci. Idan da adalci shugabanci yana tabbatuwa ko da kafirci, amma ba zai tabbatu ba idan da zalunci ko da musulunci. Ni abin da nake so mutane su san kenan. Dole ne mu gaya ma kanmu gaskiya, ƙannenmu gaskiya, ‘ya'yanmu gaskiya, iyayenmu ma da shugabanninmu da suke kai su ma mu gaya musu gaskiya, domin billahi allazi la ilaha illa huwa ba ka iya ɗiban kuɗin mutane gabaki ɗaya ka je kana sharholiya sannan Allah ya yi ma ‘ya'yanka da zuriyanka albarka. Ƙarya ne. Sai ka ga ‘yan giya ne ko ɓarayi ne, in musulmai ne in ka tsaye da su su yi fatiha wallahi ba sa iya yi.
Gama lafiya.
Ai mun san abin da nake ba da labari, kai ma ka san abin da nake ba da labari, dukkan mu nan mun san abin da muke faɗi. Abin kunya ne idan kana kallon 'ya'yan manyan mu suna yin sallah ko suna son su yi addini, sai ka ji kaman ka zudda ma mutane hawaye. Saboda haka abin da yake akwai, dole ne a daina mana yaudaran cewar mu arewa ma mun fi moriyar wannan gwamnatin fiye da wani lokaci. Haka aka dinga gaya mana a lokacin Yarbawa nan, ana cewa sun je ana yanzu ana kirgan ma wasu yara suna da tiriliyoyin nairori, wasu suna da jet, wasu suna hin faɗi sunaye ma idan ka matsa, domin na san ko su, na san su.
Ba buƙata. Ba ya kai ga haka ba. To injiniya, kana ganin duk da cewa to lokaci na hararar, amma za mu so mu ji akwai wata shawara da ke ganin cewa za ka iya bayarwa, kana ganin cewa idan za a yi ta wato za a kawo ƙarshen zanga-zanga ko da nan gaba a Najeriya, domin an ga abin da ya faru, ya kamata a ce an ɗauki matakan da irin hakan ba ta ƙara faruwa ba a nan gaba.
To na farko da Haji Aminu, ni in za a bi ta shawara ta shine dukkan muhimmin ji tsoron Allah. Shine haƙƙin zeza a ba zeza, haƙƙin ɗan ladi a ba ɗan ladi. To shine zaman lahiyar Najeriya.
Gaskiya.
Amma ba zai yi ba kullum ana dambar-dambar, ana kashin dankali a iya cewa wai Najeriya za mu zanna a wuri ɗaya. Dole ne sai mun ji tsoron Allah, haƙƙin talaka a ba talaka, haƙƙin shugabanni shine talaka ya masu biyayya. Amma dukkan mu nan fa abin kiwo ne. Kada ka yi tunani cewa a matsayin mu na musulmi a cikin gidanka ma sai Allah ya tambaye ka yadda ka tafiyar da 'ya'yanka da abin da Allah ya baka kiwo. To ina ga shugabanci. To idan muka sa adalci, muka ji tsoron Allah, kuma muka tausaya wa al'umma, domin tausan shi zai iya sanya hawa a samu inda ake so ƙasar ta je. To idan mun ji wannan tsoron Allah ne, ina ganin in Allah ya so yarda zanga-zanga ba mai iya yin ta, kuma ba a fatan ma ta ƙara tashi.
To Allah ya tabbatar da hakan.
Amin ya rabbi.
To jama'a masu kallon mu, ina ganin a nan ne za mu dasa aya cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan rana. A madadin shi Honorable Ahmed Himma, wato shugaban ƙungiyar nan ta Himma Global for Life, Wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Aminu Shahada Dutsen ma, wato shugaban ƙungiyar nan ta Grassroots Development Initiative for Youth, GDIY, wato da ke fafutuka wajen wayar da kan al'umma. Sai kuma a kusa da ni Hassan Sardauna, wanda jigo ne a jam'iyyar APC, duk da cewa dai yau bai raga musu ba, wato kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Da haka malamai, muna godiya da wannan dama da kuma wannan lokaci da kuka bamu.
Na godiya, alhamdulillah.
To, a madadin sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru nake cewa mu kwana lafiya. Sardauna Digi.